Takaici gunsu mata, halin kishi ne ke janyo takaici gunsu mata. Tarai namiji ta yi asara, ba ta da tsimi ko dabara, ta yi asarar lahirarta, duniyarta ta wahalta. Halin kishi ne yake sa takaici gunsu mata. Dukkanin abin da Rabbi ya nufa babu makawa zai kasanta. Juna sai a ringa adalci, sai ka ƙi haram ka so halacci. Kai ƙi dan Allah, kai so dan Allah, wannan shi ne gaskiyar nufi.
To malam, ga ƙawata nan buƙata ta biya, alhamdulillah, aiki ya yi kyau.
To alhamdulillah.
Sai dai kuma akwai wani magana da take so ta maka.
To alhamdulillah.
Malam, alhamdulillah. Na ji daɗin aikin nan sosai, malam. Yanzu dai malam, abin da nake so a yi. Ina so a mallaka min shi, malam. A daɗa wato saka shi ya zamto sai abin da zan faɗa mashi shine zai yi, malam. Domin na fuskanci har yanzu kanshi na ɗan rawa.
Wannan babu damuwa ba ne. An yi an gama. Kuma in dai mallaka ne namiji to an gama. Yadda kika san stiyarin mota haka zai zama a hannunki, sai inda kika juya shi. Kawai mu abin da muke so cika alƙawari. Da muke alƙawari da ku to ku cika, mu kuma in dai da kuɗi duk abin da kuka zaga mu za mu yi muku insha Allah.
Alƙawarin ka ma mun zo maka da shi.
Yau to alhamdulillah. Babu damuwa. An gama aiki.
To Allah ya sa mu gode sosai.
Yawa likita. Dama ana ta jiran ki baki ƙaraso ba, har an riga an shiga da patient ɗin theater room.
Yanzu me yasa to aka shigar da ita yanzu?
Ai gaskiya akwai matsala ne. Idan ba a shiga da ita da sauri ba za ta iya rasa ranta gabaki ɗaya ma.
To shikenan, mu je mu je mu je, ina zuwa, mu je.
Doctor.
An ta lafiya?
I'm sorry, na shigo ban excusing ɗinka ba. Baiwa Allah nan da aka ma tiyata ne, gaskiya tana ta bleeding fa yayi yawa.
Kadda wanda Dr. Zainab cewa aiki.
Ita.
Yanzu ina Dr. Zainab take?
Tana office.
Je ki ce ina son ganin ta. Dr. Zainab, gaskiya ba za mu rufa miki asiri ba. Ya zama dole mu bayyana musu abin da yake faruwa. In ya so duk hukuncin da za su yi, gwara su yi miki akan ke kaɗai.
Don Allah dokta, ku taimaka ku rufa min asiri dokta. Ba da gangan na yi ba dakta, wallahi matsala aka samu.
Akasi? Da Allah dakata Dr. Zainab. Wani irin akasi ne wannan? Kwana biyu na fuskanci gaba ɗayan da kike aikin ki, gaba ɗaya kin riga kin canza tsarin aikin ki. Wannan shi ma yana cikin akasi?
Dakta.
Dakata da Allah. Kawai abin da zai faru shine za mu yi wa duniya bayanin cewar ke ce kika aikata wannan laifin. Kada duniya ta zarge mu, abu ya zo kuma ya taɓa mu. Iya abin da za mu yi miki kenan.
Ƙawata? Kai! Aiki yayi. Ƙawata, komai yayi, buƙata ya biya ƙawata.
Allah ƙawata.
Ke? Bokan nan ya haɗu ƙawata.
Ai ba kaɗan ba.
Ai ban san haka yake ba.
Ai kaɗan daga cikin aikin shi kenan.
To yanzu me kike ganin za mu yi?
Ai yanzu kawai mu hanzarta mu wuce.
Haka ne, tunda buƙata ya biya. Kin ga ya kamata mu ma a ce mun je mun cika kamar alƙawarin da muka yi mashi.
Wannan gaskiya ne.
Hakan za a yi.
To yanzu bari in ɗauko jakata.
To shi kenan.
Wa alaikum salam.
Dakta, me nake gani haka, dakta?
Abin da ke gani din a ciki shine abin da ake nufi.
Don Allah dakta, ku rufa min asiri. Ku taimaka min, dakta. Yanzu dakta, babu yadda za a yi a gyara wannan al'amari?
Gaskiya babu, Zainab. Babu abin da za mu iya yi. Hukunci ne an riga an yanke shi. Kawai sai dai ki je ki yi haƙuri, sun riga sun kore ki, rungumi kaddara.
Wallahi dakta, idan na rasa aikin nan na shiga uku na. Da aikin nan na dogara, dakta. A taimaka min, dakta.
Dr. Zainab, abin da ke so ki gane shine wannan fa hukuncin da aka yanke ba fa ni ba ne ba. Zama aka yi na musamman akan wannan abin da aka yanke hukunci akan sun sallame ki. Abin da ke so ki gane shine zuwa zaki ki rungumi kaddara ki fawwala wa Allah, amma magana kora an riga an kore ki daga wannan ofis ɗin. Idan kin gama abin da yake za ki iya fita.
Na shiga uku na.
Ya haƙuri, daina kuka. Ya haƙuri, daina kuka.
Ba kuka nake yi ba. Har kun dawo?
Mun dawo, me isa kike kuka?
Ba komai, Umar. Ku je ku cire uniform ɗinku, abincin ku na kan dining.
Ibinin ne da ni, shi yasa.
Okay, you're welcome.
Yauwa dakto, ɗazu Zainab ta kira ni. Ta gaya min cewa an tura masa takardar sallama, shine ta ce na tambaye ka ya abin yake.
Gaskiya ne, Doctor. An sallami Dr. Zainab sakamakon ƙorafe-ƙorafe da mutane suke kawo a kanta. Sannan kuma wannan tiyatar da aka yi na yarinyar nan ita ce ta aikata wannan abu. So kin ga idan muka tsaya muka zuba mata ido, mu duniya za ta dinga kallon kamar mu ne muke da laifi. Hasali ma irin wannan yanayin ne sai ka ga an zo an rufe shi asalin asibitin da muke ciki. Kin gane ko kuma laifin wani a dinga gani yana shafar na wani. Shi sa muka bayyana wa duniya gaskiyar al'amari cewar ita ta aikata wannan laifin. To kuma aka zauna aka yanke hukunci aka sallame ta. Kin ji abin da ya faru.
Gaskiya dakto, ba zan ɓoye maka ba, ban ji daɗin abin da ya faru da ƙawata ba.
To ya za a yi? Yanayin aiki ne.
To, Allah ya sa.
Zai iya yiwuwa wata rana kiga ta dawo, ba abin mamaki ba ne. Amma dai aiki ya biyo ta kanta.
Allah ya ji shi mu alkhairi.
To amma.
Na gode.
Ƙawata?
Na'am ƙawata.
Wai kin san wani abu kuwa? Mutumin ki, ai aikin malam ya biya ƙawata ba na wasa ba.
Allah ƙawata.
Kai, ai mutumin ki yanzu sai abin da na faɗa.
Ai ƙawata aikin malam kamar yankan wuƙa yake. Ina wannan saurayin nan na da nake baki labarin shi?
Eh, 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 eh.
Kin tuna shi? Ai shi ya mun aiki a kan shi.
Eh. Haba.
Wallahi nake gaya.
Kai. Ai ƙawata Abdul yanzu in kin gan shi sumi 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 wani lokacin har tausayi yake bani.
Halin kishi ne yake sa takaici gunsu mata. Dukkanin abin da Rabbi
Alhaji Habibu, barka da haɗuwa. Sannu, Allah ya ba da dangana. Allah ya ji kan Zahra'u. Allah ya gafarta wa Zahra'u. Allah ya yafe mata. Allah ya baka dangana. Kuma bari in faɗa maka Malam Habibu. Ina son tabbatar maka ba kai kaɗai kai rashi ba, mu ma mun yi rashi.
Ni abin da nake gani, Alhaji Murtala, kullum garin Allah ya waye, gani nake kamar zan ga Zara'u ta zo ta kai shi ne. Abin nan ya zauna mu a cikin zuciya.
Malam Habibu, a ce mu ɗin nan kuka muke kyautata mana take yi, ya isa abin da za mu farin ciki da shi. Maƙota farin ciki suke, ‘yan uwa duk ta ɗauke su iyayenta, ta ɗauke su abin girmama su. Eh? Amma ina fatan ku yi haƙuri, kada wannan magana a yi zaton wani abu ne ke faruwa.
Ba wani zargi Alhaji. Wato, ka san wani abu guda fa, Alhaji Murtala. Allah baya barin zalunci. Saboda haka ni na bar wannan al'amari zuwa ga Ubangiji.
Gaskiya
Shi ya halicce ta.
shi kenan.
Kuma ko me ya faru da Zara'u, mun kadara daga Allah ne.
Amma dai
Shi ya san abin da kenan.
a'a Alhaji, a'a Alhaji. In kai baka zargi ni na ji wani abu da yawa a gidan nan. Na ji abin da yake faruwa da ake zargin wasu su suka kashe Zara ko wani abu. Amma ina fatan ku karɓi ƙaddara. Ku karɓi ƙaddara. Almautu wahid asababu kasira. Mutuwa ɗaya ce, sababi yana da yawa. Sababin nan kuma na mutuwa daga Allah yake. Kullu nafsin za'iqatul maut. Kullu man alaiha fan. Saboda haka ina fatan ku yi haƙuri, ku karɓi ƙaddara. Kada ka yi tunanin wani abu daga baya. Allah ya ji kanta. Allah ya fi mata. Allah ba da. Ni zan koma.
To, magana ɗaya, Alhaji Murtala. Ubangiji baya barin zalunci.
Na yi dirki.
Shi kenan. Na bar wa Allah ikonsa.
Haji Murtala.
Na bar wa Allah ikonsa.
Ƙawata, wai mahaifiyar Zara'u ce ta zo gidana.
Na'am ƙawata. Ikon Allah.
Har da durƙusawa a ƙasa.
Tana roƙo, wai don Allah idan na san ni ce na yi wa ita wani abu in bari don Allah in taimaka, wai za su faɗa mata kar ta aure Abdul. Kiji.
Ikon Allah. Sai yanzu suka yi nadama?
Sai yanzu take nadama. Ai ni kuma na turje na ce mata ta tashi ta bar min gidana.
Gaskiya.
Na fatattake ta ƙawata.
Amma dai baki mata komai ba ko?
Haba, haba, haba. Kawai ni dai nace ta bar min gidana.
Ai kaɗan ta gani. Wallahi kaɗan ta gani ƙawata.
Ai ƙawata, kin san cewa idan akan mijina ne babu abin da ba zan iya yi ba. Saboda ni a rayuwa ba na so in ga wata ta raɓe shi.
Gaskiyanki ne. Gaskiya gaskiyanki ne ƙawata, ina za ki bari wata ta ƙwace miki miji?
To fa ina zaman zamana da mijina.
Wallahi ai kaɗan ma suka gani ƙawata.
Wallahi na ce maki kuka da roƙo. Na fatattake ta tun yaushe.
Ikon Allah. Basu ai za su yi nadama.
Suna mayi. Ya gida? Lafiya ƙalau, Sadiya.
Komai.
Lafiya lau.
Dama zuwa ne na miki jajen abin da ya faru. Allah ya kiyaye gaba.
Amin Sadiya. Amma shin wai kun yi magana da Dr. Faruk kuwa?
Eh, mun yi magana da shi, amma ya ce gaskiya abin nan ba zai yi ba, sai dai ki yi haƙuri.
Sadiya?
Me kika gani?
Na ga kina tattare hanci na kamar kina jin wari.
Wallahi tallahi. Ni wani irin wari nake ji kamar kun aje wani mushen abu a cikin falon nan.
Wari. Amma fa abin da mamaki. Saboda babu inda ban goge ba a falon nan yau.
Kin ga, ni bari in tashi in tafi don wannan warin zai iya min illa in na ga.
Haba, Sadiya, yanzu kika zo ai.
Eh, sai an jima ma yi waya.
Halin kishi ne ke sa takaici gunsu mata.
To, ko dai abin da yake wari na a toilet ne. Bari dai in je in duba.
Salamu alaikum.
Abdullah, ka dawo?
Eh, na dawo.
Ba ni jakan naka mana in shigar maka da shi ciki. Abdullah, wai me yake faruwa ne?
Ke zan tambaya dai me yake tsaya tsaya da Allah, tsaya daga gurin da Allah. Da Allah tsaya, ba sai kin biyo ni ba da Allah. Kai.
So dan Allah wannan shi ne gaskiyar nufi.
Ruwa.
Daddy, ba mu fita daga cikin gidan nan. Umma wari take yi. Daddy, ni ma fita daga cikin Umma wari take.
Eh?
Abdullah, wai ina za ku je ne?
Za mu kuma da muka fito mana. Yara sun ce ba sa son ganin ki. To me za mu tsaya yi?
To don Allah me na muku ne kuka tsane ni haka?
Wallahi ni kaina ban sani ba. In kika tambaye ni menene dalili ni ban sani ba. Amma haka kawai na ji na tsane ki, ba na son ganin ki. Ko kaɗan. Ba na son ki wallahi.
Umar, Halima, ni ce fa mahaifiyarku.
Mu fita daga cikin nan gidan nan, wari take, ban na son gani.
To kin ji kenan. Ƴaƴan da kika haifa a cikin ki ba sa son ki, sun tsane ki. To balantana ni menene laifi na dan na tsane ki? Kin ga wallahi ba za mu iya zama da ke ba a haka.
Abdullah!
Mu je mu je mu je mu je.
Gaskiya akwai matsala ƙawata.
To ƙawata, na me fa?
Abdul ne, kwana biyun nan ya sauya min gaba ɗaya. Ba na gane mashi samsam.
To Ko dai wani abin kika mishi?
Ni dai babu abin da na yi mashi. Ga yaran nan ma yanzu guduna suke yi. Ba sa son zuwa kusa da ni.
Ikon Allah. To ƙawata, anya baki mishi laifi ba?
Babu abin da na yi mashi ƙawata. Shi yasa na ce bari in zo in same ki in yi miki bayani. Na san cewa ko da wani bai taimake ni ba, ke za ki iya taimaka min.
To ƙawata, kin ga yaran nan kuma ba kya ba su lokacin ki. Kin ga wannan kuma laifin ki ne. Amma ba komai, kar ki tada hankalinki, insha Allah komai zai zama normal.
To shi kenan ƙawata. Zan ɗan zuba ido in gani zuwa kwana 2. In ga ya abin zai kasance.
Insha Allah komai zai zama normal, ke dai kawai ki ta addu'a, ni ma zan taya ki da addu'a.
Halin kishi ne ke sa takaici gunsu mata. Halin kishi ne ke janyo takaici gunsu mata. Tare da miji
Na shiga uku na. Me ne yake faruwa da fuska na ne haka? Duk ya biya zama wani iri. Kar dai abin da na yi wa Zara'u ne yake so ya dawo kaina.
Gunsu mata. Dukkanin abin da Rabbi ya nufa babu makawa zai kasanta. Juna sai a ringa adalci, sai ka ƙi haram ka so halacci. Gidan Allah.
Tambayar ka nake yi, ina Abdullahi ya ce maka zai tafi?
Ban tambaye shi ba.
Ƙarya kake yi, ya gaya maka.
To bai gaya min inda za shi ba.
Ni ce baka so ka faɗawa ko?
To kuma to na ya na tsaya ina tambayar sa ina zai je mutum da gidansa da komai.
A'a. To ya na ga kake ta rufe hanci ne?
A'a, ina dan mura ne, majina ce take nema ta dugo.
To ko ni ce nake wari ne?
To kuma ke ajiya, gaskiya tun da kika zo nan da na je wajen nan da in banda tashi ba abin da yake wajen nan. Allah.
Kai.
Ha ba ke hajiya, ni fa nan ma ciki zan koma, in kin tafi dai na dawo.
Kai, ni kake faɗa wannan magana?
To kuma ta nawa an ce da kuturu Allah lalace ka hajiya. Ai ciki zan koma.
Kai! Kai Kanu! Ya muna magana zaka shige ɗaki?
Wallahi ba zan buɗe ba.
Ka buɗe mana!
Ai ba zan buɗe ba hajiya.
Kai Kanu, idan baka buɗe ƙofar nan ba zan kore ka a bakin aikinka, ka ji ko?
A'a, ni na ba zan buɗe ba, sai dai abincin da ya kare. A kawai kin ga kin cika mun ciki gani gaba ɗaya ciki na kumbura.
Halin kishi ne ke sa takaici su mata.
Ki taimaka ki tafi dan girman Allah.
Halin kishi ne ke janyo
Kin tafi? Kai, alƙur'an ba zan buɗe ba. Dan na ji wani nan jiwa yake tana nan laɗe a
Tare da miji ta yi asara, ba ta da tsimi ko dabara, sai asarar lahirarta.
A hajiya, gaskiya na duba na ga babu abin da zan iya akan wannan al'amari naku. Dama tun farko na gaya muku sharuɗa aka samu matsala. Saboda haka babu wani abu da zan iya sai dai kawai ku yi haƙuri.
Babu makawa zai kasanta. Juna sai a ringa adalci, sai ka ƙi haram ka so halacci. Gidan Allah kai so dan Allah, wannan shi ne.
Barka da zuwa.
Kai Kanu, mai gyaran famfon na zo?
Eh, bai ƙara so bare tukuna.
Bari mu fakin sai ka je ka kira min shi.
To ba komai. Barka da zuwa.
Yawa Asabe. Ina zuwa haka da kaya niki-niki kamar wanda aka kora?
Wallahi na gaji da wulaƙanci da ake mun a gidan nan, wallahi gara in koma gida. Talauci ai ba hauka ba ne. Cin mutunci da ƙasƙanci bai banni ba.
Baba Asabe, haƙurin nan dai da kika saba dole shi za ki ci gaba da yi. Amma wai wani abin ne kuma ya sake faruwa?
Wallahi.
Wallahi ya gida kwana biyu gaba ɗaya kin ɓuya.
Ai kin san yanayin aikin nawa sai a hankali.
Haka ne.
To ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ai ban zata za ki biyo ba.
Wallahi dama can ne bari in yi surprising ɗinki kawai sai dai ki gani.
Haka ne. Kin kyauta. Asabe? Asabe! Asabe!
Na.
Salamu alaikum. Gani ranke daɗe.
Aikin banza, aikin wofi. Wai sai ai ta kiran mutum amma ya ƙyale ka. Kuma yana ji.
Ranke daɗe, kin san ina da matsalar kunne. Wallahi kunne na ne ɗaya baya ji. Sai yanzu na ji kira.
Haka dai. Amma dai kin gani baƙuwa ne ko? Sai ki koma ciki ki kawo mata abin sha.
To,
Haba ke kuwa Zi. Me yasa kike wa tsohuwar nan hayaniya haka? Ya kamata ki dinga binta a hankali, ba ki ga tsohuwa ba ce ba, sai a hankali kin san. Shekaru sun riga sun ja.
Ɗan ƙauyen nan ne fa sai da haka.
Ki dai bi duniya a sannu gaskiya.
gashi.
To ki zuba mata mana. Yanzu zubawan ne ma yake baki wahala.
Ki bi a hankali baba.
Aikin banza, aikin wofi. Saboda baki san darajar su ba. Shi ne zaki zubar a ƙasa? To ki sani sai na cire kuɗin su a cikin kuɗin albashinki.
Haba ƙawata, yanzu wannan tsohuwar zaki mara?
Dan Allah tashi mu shiga ciki. Kuma bari ki ji, kafin na fito ki make sure kin gyara wajen nan.
Ki bi a hankali.
Ba ki san ƙauyawan nan ba ne. Wayyo Allah na. Na shiga uku na. Wai me yake faruwa da ni ne? Na bi na sanja yanayi cikin ƙanƙanin lokaci. Na zama wata iri. Kai, ya Allah. Ya Allah, ka taimake ni. Ko dai abin da na yi wa Zahrawu ne ya fara bibiya ta baya. Kash.
Umma.
Kai. Da Allah ku matsa idona. A'a. Kai. Oh. Wallahi da na san za ku zo ku tashe ni ina barci. Da ban zo na kwanta a falon nan ba from the first place. Na tsani idan ina bacci a zo a tashe ni.
Haba Zainab, wani irin abu ne wannan? ‘Ya'yanki ne fa kike kyaran su haka. Sai ka ce wasu ‘ya'yan riko? Ya kamata a ce kin tarere su, kin lelaya su, kin nuna musu kulawa da soyayya irin na mahaifiya.
Tarere su. Yanzu kana nufin duk tarere su da nake yi a gidan nan baka gani kenan.
Babu wani kulawa da muke samu daga gare ki, daga su har ni, babu wanda yake samun kulawa daga gare ki. Saboda kin fifita aikin ki fiye da komai a gidan nan.
Aiki na ta haka kake so ka fake kenan. Amma fa kada ka manta cewa sai da muka yi yarjejeniya da kai cewa ko bayan mun yi aure zan ci gaba da aiki na.
Babu wani maganar yarjejeniya da Allah.
Ni ban san haka aikin naki zai zo da matsala ba. Shine magana gaskiya kawai. Gaskiya kawai.
Da Allah ku bani waje.
Abdallah, Abdallah, wai tunanin me kake yi ne ya hana ka bacci?
Kakan yi magana ne a wurin da kake tunanin maganan zai yi amfani. Kamar yadda shiru yake zamtowa amsa ga wasu maganganu. Ba amfanin magana, tunda na san ko na yi ta ba lallai ba ne a yi amfani da ita.
Ba komai. Ba komai amma kake zaune ka kasa bacci? Kaga Abdallah, ka fuskance ni. Ka faɗa mini abin da yake damunka, domin ni da kai mu yi tarayya wajen magance ta.
Ina tunanin yadda makoman yaranmu za su kasance. ‘Ya'yanmu amana ce Allah ya damƙa mana a hannunmu. Idan mun kula da tarbiyyarsu, mun kula da rayuwarsu, ranar gobe kiyama Allah zai mana tambaya akan hakan. Kwata-kwata abin da yake mun takaici shine ba mu damu da 'ya'yan ba, ba ma nuna musu kulawa da ƙauna da ya kamata, ba mu san ya tarbiyyarsu take kasancewa ba.
To yanzu menene shawararka?
Shawarar ko na ba da ita ba lallai ba ne ta yi amfani, ba lallai ba ne ke ta yi miki daɗi shawarar da zan bayar.
Don Allah ka dai faɗa min.
A shawarci abin da ya kamata shi ne mu nemi wata 'yar aiki wacce za ta riƙa taya mu share-share da goge-goge, za ta kuma taya mu kulawa da yaran namu.
Yar aiki kuma. To shi kenan. Hakan za a yi, ba komai.
Jidda.
Da, sannu da fitowa. Na kwanan ku yaya?
Lafiya ƙalau.
Sannu ya gida, anti, Sannu.
Ya kuma yake? Ya kike, ya su mama?
Lafiya sa ƙalau, sun ce a gaishe ku. Yaya, daman Hajiya ce ta aiko ni ta ce na zo da wannan, ita ce sabuwar 'yar aikin naku.
Ok. Wannan ita ce 'yar aikin. Sannu ko?
Yawwa, sannu, ina kwanan ku?
Lafiya ƙalau. Ah, ga sabuwar 'yar aikin taki, sai ki mata bayanin duk abubuwan da kike da buƙata wanda za ta rinƙa yi miki.
To shi kenan. Kin ga, tashi mu shiga ciki in nuna miki aikin ki ko?
To, Hajiya, shi.
Jidda, ya su Hajiya?
Suna da lafiya ƙalau, ta ce na gaishe ku.
To, ina amsa.
Ni yaya zan koma.
To, ki gaishe su.
To za su ji sai an jima.
Ɗan jira ina zuwa. Kin ji?
Okay.
Jira ina zuwa.
To. Assalamu alaikum. Hajiya, ni na shirya zan tafi kenan.
Na kuma za ki haka ka wani ƙara kwalliya ba.
Hajiya, kadda yake ce kin manta, jiya fa na gaya miki zan je gidan yaya na yi wa Anti Zainab jajen gobaran da motan ta yayi.
Kai. Wani abun yana bani mamaki haka kawai a ce wai mota tana zaune wai ta kama da wuta.
To Hajiya, kin san Ba mamaki yanzun nan ƙila wani bala'in ne ya so ya sauka a kanta sai ya koma kan dukiyarta. Haka na iya faruwa ai.
To ba dai wani abu ma da ya fi ciwo a cewa an kori mutum daga gurin aiki. Akwai ciwo abu.
Babu ruwan Allah idan ya so ya jarabci bawan shi da masifu, haka za ki ga daga wannan ya faɗo wannan ya faɗo. Idan kuma aka samu mara tawakkali sai ki ga ya yi ta saɓo. Ni dai zan je, Allah dai ya kiyaye gaba.
To shi kenan. In kin je kya gaishe ta kya ce mata ni ma in na samu dama zan zo in mata jaje har gida.
To za ta je insha Allah, ni na tafi.
To a dawo lafiya.
Takaici su mata halin kishi ne ke janyo takaici su mata. Tarai namiji ta yi asara mata da tsimi ko dabara, ta yi asarar lahirarta, duniyarta ta wahalta. Halin kishi ne ke sa takaici gunsu mata. Dukkanin abin da Rabbu ya nufa babu makawa zai kasanta. Juna sai a ringa adalci, sai ka ƙi haram ka so halacci. Kai ƙi dan Allah, kai so dan Allah, wannan shi ne gaskiyar nufi. Shi ne ke sa takaici su mata. Halin kishi ne ke janyo takaici su mata. Tarai namiji ta yi asara mata da tsimi